Abin da ya shafi Abi Talib, wafati ne ya fi yawa yau, 7 ga wata. Wafati ne, ba wulada ba ce. Wulada an haife shi a shekararsa 35 kafin haihuwar manzan Allah, ma'ana ya girma manzan Allah da shekara 35. To gaskiyar magana dai abubuwan da aka kakkawo, wafati ne ya fi yawa yau. Ana kwana 997 da tsare su a Shi'iba Abi Talib, da kwana 3 ya riga sai da Khadija shahada. An lura da kwana 3 ya riga sai da Khadija a shahada. To saboda haka na so a ce jiya mun yi magana da masu batun ita kamar wulada, dama na ji ana ambata. To gaskiya wafati ne, in dai ba mun samu tun da sai Zakzaki sunansa kafin littafi shi ne kawai zai gaya mana cewa ya canza, amma a littafi dai abin da muka gani kenan. Amma idan su sai suka yi magana ba yau ne ba, ba 7 ga wata ne shahadar Sayyidi Abi Talib ba, to wannan shine zai canza mana. Amma a littafi ne ban ga wani littafi da bai kawo 7 ga wata ne kuma na shi, amma ba wai na ko baka lura ba. To amma muna da kafin littafi a wajenmu, ga muna tare da kafin littafi. Idan sai ne mana magana akan al'amari, to shikenan an wuce wajen. Yanzu duk wani abin da muka sani a baya ba haka ba ne, ba za mu ajiye wannan abin. Kuma kila wani ya ce magana ta masa tsauri ko in an ce sai da kafin littafi, ko kila wani magana ta masa tsauri ko littafi ai mutane kala kala ne suka rubuta, kamar kaset ne ko kala kala ne aka rubuta. Yanzu ba ga wani nan ba, littafi ne sunansa ko duniyar sunna ne suka yi shi, ana ba da kariya akan a tsamo a kwato Abi Talib, a sanar matsalibi fi najati Abi Talib sunan littafin. Kaso kurmi ko yanzu ina jin ka shiga, in dai ba an hana su ba, da wani lokacin in littafi fito akan ɗaukar doka akan san an ga akwai abubuwa. A sanar matsalibi kama ce daɗaɗɗun abin nema, daɗaɗɗu in mutum yana neman hujja, wacce ce daɗaɗɗen hujja da ta faro tun daga lokacin annabi ai wadda take gwada Abi Talib musulmi ne. To fi najati Abi Talib, daɗaɗɗun abin nema a wajen batun tsira na Abi Talib alayhi salatu wasalam. To shine nan mai littafin ya kawo, al'allama wal hibar fahama, shine ce far'u shajara azzakiya Maulana Sayyid Ahmad bin Zaini. Kaga sunan masu yan yake kai daga ji Zainul Abidin ne, amma aka ce Ahmad bin Zaini da Halani. Kaga ba za a iya ƙara sunan ba ma a dacen wannan lokacin. Gashi sharibi ne, jikan annabi ne, ka gani ko? To shine ke cewa Sheikhul Ulama Al'allam bi baladillahi haram rahimahullah ta'ala. Ka gani ko? To wannan kenan. Kaga mutumin ba makki ne kenan ma, ka gani ko? To sai zamo shi suka yi wannan littafi, ka gani ko? To lalle abin da ya girmama akan al'amarin Abi Talib yau wafati ne 7 ga wata. To ban san kuma ina ne kuka samo naku na batun cewa yau haihuwa ne. An gane daga sai da aka ji? Na'am? To ba za mu yi wannan daga masallacin ba, sai mun ji daga in sai ne ya ce ba ita ce ba rana, to lahalau ko? Kaga mun daɗe muna tafa kan haihuwar manzon Allah 12 ga watan Rabiul Awwal ko? Ranan Litinin ta bayyana, kuma 17 ga watan Rabiul Awwal ranan Juma'a ko? To amma kaga wannan mahallin ikhtilafat ne na abin da kuma da aka hada guda biyun ake tafa akai ko? To amma kamar wannan wafati na Abi Talib, wuladatuhu da ya kawo, da yake akwai littafin da ya kawo tarihin Albait, to kuma ya kawo har na Sayyidi Abi Talib. Abin da ya kawo nan ya ce an haife shi ne qabbala annabi sallallahu alaihi wasallam bi a 35 sana, shekara 35 kafin haihuwar manzon Allah aka haifi Abi Talib. Bai faɗi wata, bai faɗi rana ba, sai ya ce ash-shahada. Kaga ash-shahada, shahadarsa 7 Ramadan, 7 ga watan Ramadana, shekara ta 10 lil bi'itha, da fara yi wa manzon Allah aike. Ka gani ko? Bi'ithatin nubawiyya sharifa. Kaga shine sunansa Abdul Manafi, Abdul Manafi haka sunan Abi Talib.
Daga ba ake ce masa Abu Talib saboda babban ɗansa, yayan sai Imam Ali, sunansa Talib. Kuma shi ya ce ammun Nabi sallallahu alaihi, mahaifin manzan Allah. Da yake in an ce ammi, dan uwan uba kawai, dan uwan mahaifin manzan Allah ne, wa yake ko kane. To shi kaga yayan mahaifin manzan Allah ne, kuma su ne suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin manzan Allah. Da Abu Lahab da Abu Jahil ɗakin su daban. Ka lura, shi yasa abin yake gwami da yawa. Da Abu Talib da Abdullahi su ne suke uwa ɗaya uba ɗaya, ciki ɗaya suka fito. Ka gani ko? To shine abin da ya faru. Yan ubanci ne gefen abin da ya shafi su, ko mun ga abubuwan da yake ta faruwa hatta kansu sai ko yau abin da yake faruwa. To kuma wannan kaga tsautsai ne hatta gidan annabawa, da Bunyaminu da Annabi Yusuf, uwa ɗaya uba ɗaya. Duba halin da suka faɗa su masu su biyu ko a wajen yan uba da ake, duk da an wanke su an ce masa annabawa, to amma dai kuma wannan ɗin gidan annabi su suke fito da, tunda adalci ake na komai da komai. In ana so a gyara azalimi sai ko a bashi annabta ka Allah ba sannu mala ba, Allah ya ƙara lafiya. In ana so a bashi annabta ko walitaka, sai a zalimi ka ta fare kamar nan ɗazu da na gama faɗa ko wannan ce fa in tara za'a fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. To amman manzan Allah ne Abdul abin nan, mahaifinsa kuma Al'abu shine Abdul Muttalibi, mahaifinsa kuma mahaifin sa Abdullahi da sauransu din, da mahaifinsa ma shikenan da yanzu Abdul Muttalibi shine mahaifinsa, mahaifinsa Abu Jahal da Abu Lahab da sauransu ko. Ibn Hisham, dan Hisham, ana masa alkunya da Abu Talib saboda sunan babban ɗansa. Zaujatuhu ya ce tazawwaja Abu Talib Fatima binta Asad. Abu Talib ya auri Fatima binta Asad, wa huwa awwalu hashimiyyin yatazawwaju bi hashimiyya, shine farkon bahashiman da ya auri bahashimiya a tsawon tarihi. Bahashime ya auri bahashimiya kuma shi Abi Talib, kuma suka haifi bahashime. An lura? Yawwa, to shine auladuhu az-zukur. A cikin 'ya'yansa maza akwai Talib, wa huwa akbaru auladuhu. Talib shi yasa ake ce masa Abu Talib, da kuma shi babban da ake wa mutum alkunya dama. Min abin nan, min az-zukur wa bihi kuma yukanna, da shi ake masa kinaya. Kaga wa Aqil, yana kuma da da Aqilu. Kaga wa Ja'far, akwai Ja'far, wa Aliyin alaihi salam, ga kuma Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ka gani ko? To shine nan da aka so a rarraba gida ko in ana batun ai kuna cewa Ahlul Baiti, ku kuna nufin wai Sayyidina Ali da Sayyidatina Fatima ita kadai ce? Ai akwai ala Ali, akwai ala Aqilu, akwai ala Ja'far, akwai ala Abbas, shi ammin manzon Allah ne ma ko. To wannan duk ana so ne wai a dan raba mutane hankali. Ai ba su kadai ba ne ba, amma kun ce su ma ai ba su kadai ne da falala ba. Su waye aka saka a bargo aka ce innama yuridullahu li yudhiba ankum rijsa? Ƴaƴan waye din? Imam Ali ne ai da Sayyida Zahra da Hassan da Hussein da kuma ko. To wannan in an gudu ba a tsira ba, ai duk gaba ɗayansa da Aqilu da Ja'far da Ali ƴaƴan waye? Ƴaƴan Abu Talib ne. Ai da wani gidan ya kamata amma rigimar za su je su samu. Abbas da suka samu shi kuma kaga amun manzan Allah ne. Wani kaulin kuma suna nufin Abbas din sun ɗauka suna nufin Abul Fadl Abbas, shi ma ai yana da ‘ya'ya. Sai a ce dai sai an raba, wai dole dai sai an yi rigima ai, ko baka lura ba? Alhalin Karbala ta yi hukunci, waɗanda suka tsira su ne ‘ya'yan si Imam Hussein din ne da su Imam Hassan suka kubata daga ciki da sauransu, in ma dai wani abu ba. Kuma sannan su waɗannan mutane, kamar yadda wannan bawan Allah yayi a sanar matsalibi fi najati Abi Talibin, akwai wani littafi da suke kiransa Umdatu Talibi fi Ansabi Ali Abi Talib. Wannan bawan Allah yana da girma da daɗaya kuma da ɗaɗɗan littafi ne, ban dai riƙe yawan shekarunsa ba. Na yi ma in gano shi cikin littattafai ne, ban gani, ban samu ganinsa ba. Ga kuma jiya ne ma muka ɗan ankara da batun ranar ta zo, da na zo da shi ɗin ɗirme ne haka ya kai tunin ƙur'anin nan. A Umdatu Talibi, madogaran mai nema, fi ansabi Ali Abi Talib, akan nasabar iyalan Abi Talibi. Duk sharifin da bai gano gidansa a ciki ba cikin Umdatu Talibi, to akwai matsala, sai da yi ta nema. Sunansa katon littafi ne ya kai tudun ƙur'anin nan, Umdatu Talibi fi ansabi Ali Abi Talib. To in dai ka bi shi sai ka ga jonin gidanku a ciki, in dai da gidanku gidan manzan Allah ne. To kuma ansabi Ali Abi Talib aka ce, kaga ya samu ɗaukaka.
Iyalansa ne aka wanzar da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma sauran wasu manyan manyan abubuwa da yake faruwa. Amma kaga ana ta fama da mutane suna ce masa dan wuta ne kaza kaza. To waɗanda suke ce masa kuma dan wuta ne bai imani da annabi ba. Ai za ka ga hata mahaifin manzon Allah ma ba su kubata a wajensa ba. To akwai abin mamaki kuma wanda ya yan wutantar da iyayen manzon Allah dan ya yan wutantar da mahaifin Imam Ali. Kaga ba abin mamaki ba ne, duk ciwon ɗaya ne yake damun su. Duka dai kiyayya ce da gaba da hikidu da hasada, wadda kuma ba abin da za ta yi musu illa ta ƙara musu asara. Am ya hasuduna nasa alama atahum Allah. Yace kana Fatimatu binti Asadi bi manzilati ummi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fatimatu binti Asad ta zauna a makofin mahaifiya bayan Amina a wajen manzon Allah. Wannan hujja ce ma ake kawo, kuma ni kaina na fi yi santa, na fi jin daɗin faɗa wa mutane ita, cewa ita ce dalilin da ya sa manzon Allah yake cewa da Sayyida Zahara ummu abiha, saboda ita Fatima bintu Asad. Ka gani? Fatima bintu Asad mahaifiyar Sayyida Khadija ma sunanta Fatima. Ga kuma sai da ga Fatima bintu Asad da kuma wasu fawaɗin din ma da ba tunda ba wannan fagen muke a ciki ba, amma dai an ce shine sababu na kiran Sayyida Zahara da ummu abiha. Da ta rasu ma ya ce na rasa ummi ba'da ummi, babata bayan babata yau ta rasu. Bintu Asad mahaifiyar Imam Ali. Kaga ita ce ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka gani ko? Wadda lokacin da ta rasu shi ya yi mata sallah, kabarinta ma sai da ya shiga ciki ya kwanta. Bintu Asad ya yi birgima a ciki ya fito, a bayansa da ita aka rufe mu Fatima bintu Asad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kuma yi mata talqini cewa mala'ikun sun tambaye ki akan Ubangiji kin san shi. To wannan wace iri ce? Kowa yayin an ce sai an tambaye kan Ubangiji ka ce Ubangiji, amma ce in sun tambaye ki kan Ubangiji kin san shi, in sun tambaye ki annabi kin san shi, in sun ce miki waye wasiyin annabin ki ce ne musu ɗanana.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Kai wannan gata da yawa yi wannan gida dole ya ma hasada. In sun ce waye wasiyin annabin ki ce ne waye imamin ki ce ne musu ɗana. La ilaha illallah. Kaga su ma dole su ce mata baba. A ana magana ga mahaifiyar Amirul Mu'minin ne ita ce kila ya ce a ya haƙuri umma, ai ban san ke ce ba ko umman da dai Allah ne ya sa shi la ya asuna la ma amarahum wa yafa'aluna ma yu'maruna ko da tambayan ma ai da ba za a yi ba. To da akwai wani wanda za ba za a yi wa tambaya ba, dan na ga ana kawo manaqibin wani ko mala'ika ya ce masa man rabbuka, ya ce masa wai kai man rabbuka, ma dinuka, ya ce ma dinuka, mana wuce ko ce a mun ai ba na faɗa ba ne, hannu za ka zo ka tambaya Allah wai haka yi. Suna kawo a cikin manaƙibinsa, ba zan faɗa ba, su in sun je sun san waye suke gaya haka ko. Amma wannan ai kaga alamar akwai taɓuwa. Inda da gaske ne da mala'ika ya zo ce da annabi ikira, ya ce ban iya ba, ya magutse shi. Wa ya kamata a magutse? Da wanda kabari ne ba ke tambaya sai an ce man rabbuka, wai bai wai man rabbuka. Da Allah wa ya kamata a magutse?
Wanda ya mayar da tambaya.
Ai wannan ya kamata ya bayani dalla dalla. Ya ni zaka yi rashin kunya, dan sanda zai zo ya ma tambaya, ko dan sanda ne ba soja ba, abin da ya faɗa ka rinka faɗa masa.
Faɗa ma ya so.
Ka gani faɗa ya so a yi a can ɗin ma an ce faɗa ya so rigima za. Malam Sani wannan kai ne ka faɗa haka ne ko? To wannan dai shine a taƙaice. To wannan ɓangaren zai dai Abi Talib, aminci Allah ya tabbata a gare ke, sai da Fatima binti Asad kenan. A kabarin ta manzon Allah ya shiga ya birgima ya ce ga yanda ya gaya mata kuma talqini ko wa alihi da sauran abubuwa din da ba buɗa za mu ba da yawa ko. Yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko. To hujira hafa kana inadiha ummi. Yawwa, manzo Allah sallallahu an tarbiyanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin ta. Fa kana inadiha ummi, yana kiranta ummi, ummi yake ce mata. Ka gani ko? Wa kanat tafdiluhu ala auladaha fil birri, ta fifita manzon Allah cikin 'ya'yanta a wajen alheri. Duk wani abu da za ta yi 'ya'yanta annabi take fara yi wa. Ko meye shi, in wanka ne, in wani unguwa ta je ta zo da wani abu, annabi za ta fara ba, sai dai ma ya san musu. Haka kuma Abi Talib shi ma yawa manzon Allah, ko baka lura ba, sai da Fatima binta Asad. Wa kana lahu zawjatun Ukhar Abu Talib bayan ita yana da wasu matan, amma da ita mahaifiyar Imam Ali ce samu wannan ɗaukakar gaira Fatima binta Asad, bayan Fatima binta Asad. Ka gani, kafalatuhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaukar nauyinsa. Ba ana da mu'assasatul kafalatul aitam ba? Malam Turu na ma da daɗe muna da wannan mu'assasa ta ko ta kafalatul aitam, haka yi rasif mai hoton makara a jiki wanda ake yanka yawwa, amma shi na marayu ne haka na harka wanda iyayensu yan uwa da barazu da dama, wa'anda za mu iya cewa in ka tafi lahira da wilaya sai da burinka ya cika, ka cika da imani. To amma dai mun fi son mai shahada, duk wani dan uwa ya fi so ko da za a je a dawo ɗin nan, kamar da sai da Ahmad yake bayani ko ya ce shi ce ma ana cewa an je za a dawo, amma shi ba ma buƙatar dawowan ma. Kaga wanda sai kalli duniya kallon tsaf, inna lillahi ibadan futsana ko talaqu dunya wa khaful fitna nazaru biha falamma alimu annaha laysa lihayyin watsana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna. Kaga sai da Ahmad shi haka ya ce, yake cewa ana cewa in an yi shahada za a dawo in kam ya bayyana, ce amma ni dawo wannan ma har ya kalli malama ta dariya take ce masa ba ka dawo ba ke ko ka lura ba. To kaga irin wannan kenan. To yake cewa abin nan shine ya ɗauki kafala, yawwa batun kafala ne nake ko. To kaga wanda bai shahada ba shine abin tausayi. To wannan abin da malam Turi ya sa aka assasa na ɗaukar nauyin 'ya'yan uwa wa'anda ba shahada suka yi ba, da leƙe bibiyan ina 'ya'yan wani, ina zuriyar wani, kaza kaza ko kada ya zama su bishanin sarki, sai ya zama ana dan kulawa da su. To irin wannan kenan. Ce to mata Abdullahi bin Abdul Muttalib, Abdullahi dan Abdul Muttalib ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi batn ummihi, manzo Allah yana cikin mahaifiyarsa. Ka gani ko wata ruwaya kenan, amma ko wata ruwaya da na gani ta mun littafi mai suna Muhammadu Rasulullah, a da yawa sunansa kenan, ya kawo tarihi na manzon Allah cewa lalle manzon Allah ya ga Abdullahi da aka haife shi ya dago adadin da ake faɗa ya yi a ciki kafin a haife shi ya rasu, wannan adadin suka yi da shi bayan an haife shi sannan ya rasu. An lura akwai shi wancan littafin ya kawo. Sannan ita ma sai da Amina, ka gani ko ya daɗe, ya ɗan daɗe tare da ita, don shi kamar wajen shekara ma na dai ɗan manta, amma dai shekarun da ɗan tsawo ya kawo suka ɗan yi da so dai daɗa. Wannan duk bambancin da nake cewa rubutu ne da aka yi da ruwayoyi, shi ma duk wanda sai ya tabbatar mana kaga shi ne za mu ko wa alihi wasallam. Ya ce to takaffuluhu jadduhu Abdul Muttalibi, sai kakansa ya ɗauki takalifinsa bayan tunda ya taso bayan mahaifin nasa. Walamma hadaratul wafat, da wafatin Abdul Muttalib ta zo, ausa waladuhu Abu Aba Talib, sai wa ɗansa Abi Talib wasiya dan kai a rigima a baya. Da wasiya ne ya ce ga kai ne ɗanka ne, kai za ka riƙe shi. Ka gani kakansa Abu Jahil da sauransu ko, tunda Abu Talib ba shine suke uwa ɗaya uba ɗaya ba. To inda sun gana ma su rigima su ce ai su ma ɗan uwansu ne, sai dai ya wata a gidanka ya zo gidanmu ya wata, za su iya wannan rigima. To amma tun wuri ma sai wasiya, kaga muhimmancin wasiya kenan. Yawwa, to Aba Talib, Abi Talib hifz Rasulullah, da kula da annabi, hifz Rasulullah, tsaro, ya bashi tsaro ya kula da shi, ka gani sallallahu alaihi wa sallam. Wa hiyatatihi, da lura da shi. Hiyatsa shine kamar irin abin da escort suke wa muƙaddara da escort din sai Nasarallah, kamar an fi ganin irin wannan abin, ita ce wannan hiyatsa, komai ana ankare da duk wani abu da zai girmo ta wajen. Wa kafalatihi, da kuma ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsa ta komai da komai. Wa kana umruhu sallallahu alaihi wa sallam 8 sinina, yana da shekara 8. Yawa, to 8 ɗin nan da aka kawo shine daidai lokacin rasuwa Abdul Muttalibi, shine daidai lokacin rasuwa Amina salamullahi alaiha. To nan ne kuma da ya dawo hannun shi Abu Talib ɗin, to nan ne ya shiga ɗakin ita sai da ya ce ummi ba'ada, kaga abin ya zo daidai ko? Yawwa, to shine an ce sai da Amina lalle sun yi shekara 8 da manzon Allah. To amma Allahu alam. Faka falahu Abu Talib, sai Abu Talib ya ɗauki rayuwarsa bi ayati, da kula da a sana qiyamun. Wa kana Abu Talib yuhibbu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hubban shadida. Abi Talib yana son manzon Allah so mai tsanani. Wa fi ba'd al-ahyan, wani lokutan ma idza ra'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi ya baki, wani lokacin ma da ya ga manzon Allah yake fashiya da kuka Abu Talib saboda son da yake wa annabi. Wa ya ƙulu, sai ya ce idza ra'aytuhu zakartu akhi Abdullah, In na gan shi ina tunawa da ɗan uwana Abdullahi. In na ga annabi, in ya ga manzon Allah, yana tuna da ɗan uwansa Abdullahi, kamar su ɗaya kwabo da kwabo. Hakken halittar da aka yi manzon Allah, haka Allah ta'ala yawa Abdullahi. Shi yasa mata suka yi tagogoriyo. Shi kuma yana da matarsa personal amintacciya, ita ce sai da Amina ɗin. Ka gani ko? Yace in na gan shi ina tunawa da ɗan uwana Abdullahi. Ka gani ko? Wa kana Abdullahi.